Wanda suka yi bacci sun fi wanda ba su yi bacci yawa ba a yankin mu irin 12 in tayi na dare. To za ka dinga aikinta a wannan lokacin kullum. Za ka dinga aikinta a wannan lokacin kullum, ka ga yadda rayuwarka za ta canza. Iya ita kaɗai ko ba. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Wannan wani jalabi ne ake yin sa. Wato wannan ayar ta latifu, ita da latifu kawai sun ishe ka fitinin zamanin nan, ɓangaren ƙunci dai da rayuwa da billahi allazi la ilaha illa huwa ta yi maka yawa. Da ita da ya latifu a wannan zamanin, wallahi buƙatunka na samu da ci da sha da sutura da gurin zama, wallahi azum sun maka yawa. Wanda yake kusa da kai ya raɓe ka sai ya ci arzikinsu, sai ya ci arzikinsu. Sai dai kawai haƙuri da juriya da rashin garaje. Amma waɗannan ai suna da ya laɗifu da Allahu laɗifu, wallahi tallahi sun maka yawa. Wanda yake kusa da kai yake ƙarƙashin ka, wallahi sai ya ci arzikinsu. Wannan wani aikin ta ne da ake yin shi kafin a kwanta bacci, kafin bayan mutane sun yi bacci kai. Wato lokacin da mafi yawa ka san gari an yi bacci. Mu yanzu kamar guraren mu a ce kamar 12. Kaga 12 mafi yawa an yi bacci, wanda suke kai 12 ba su kai, wanda suka yi bacci sun fi wanda ba su yi bacci yawa ba a yankin mu irin 12 in tayi na dare. To za ka dinga aikinta a wannan lokacin kullum. Za ka dinga aikinta a wannan lokacin kullum, ka ga yadda rayuwarka za ta canza. Iya ita kaɗai ko ba ya laɗifin, saboda ai in ka ce Allahu laɗifin ka faɗi sunan ai. Ai ka faɗi sunan. Saboda haka alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabi Hamid. Alhamdulillah, wannan muna tafe da fa'idan jalabi ne. Jalabi ne. Ita yadda ake yin ta a lokacin da kowa yayi bacci kaman ƙarfe 12 a yankinmu. So ƙasashen waje za su auna yaushe ne ake bacci. Yaushe ne ake bacci. Inda safe mafi yawa ake bacci zaka dinga yi a lokacin da mutane suka yi bacci. In kuma da daddare ne, kowa ya awo da ƙudurinsa, tunda shi channel ɗin alami ne, ma'ana na duniya ne, muna da Hausawa a ƙasashe daban-daban wanda suke bin mu. To za su yi ta tambaya, to mu kuma ya ɓangaren mu, ya ɓangaren mu. To kowa ya awo da yaushe ne mafi yawa ake bacci a gurinsu. To wannan lokacin za ka yi aiki. An fahimta. So abin da za ka yi ya zama kuma kana da alwala. Sanda za ka fara na farko, ka yi nafila raka'a biyu da surar da Allah ya hore, sannan ka yi istighfari, salatu annabi, hailala. Wannan sanda za ka yi na farko kenan, ka yi miftahul amal. Bayan na farko duk sanda za ka yi ba sai ka yi, in dai ka yi alwala kawai za ka karanta, ba sai ka yi wannan nafilfilin ba, sai in ka so. In ka so za ka iya, amma ba dole ba ne ba, ba sai an yi ba. Ina fata an fahimta. To za ka karanta wannan ayar Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Za ka dinga karanta ta da niyyar jalabi ne, da niyyar buɗi ne, da niyyar samun arziki. To za ka dinga karanta ta ƙafa 70. Za ka dinga karanta ta ƙafa 70 kullum. Kuma shi wannan lazumin wato na ɗauka ne kullum, ba ijewa. Na ɗauka ne kullum. To wannan za ka ga ƙofofin arziki da za su buɗe gabar da yamma, kudu da arewa. Sai ka ce alhamdulillah. Wanda ya raɓe ka ma sai ya ci arzikin wannan aikin naka. Na matanka da ƴaƴanka, in yara kake da su a kasuwa su ma sai sun ci arzikin wannan, da duk wanda zaka kake yake raɓuwa da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.